Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka. Babi na 23. Ba ta iya amsawa ba saboda yanayin da ta ga Mus'ab a ciki. In ban da rawa babu abin da jikinta ke yi. Ga shi kuma kusan awa 1.5 ne tun da suka nemi Saddiƙa a gidan ba su ganta ba. Cikin gida da cikin Ajaokuta babu ita babu dalilinta. Kika ce kin ga tana waya? Ta gyaɗa kai nuna alamar i. Haka ne. Me kika ji tana faɗa? Ya sake wata tambayar. Ban ji tana magana ba, sauraro kawai na ji tana yi. Gaban shi ya sake faɗuwa da ya gane wayar shi da Sara ta saurara. Anya Saddiƙa tana garin nan ma kuwa? Kai tsaye tambayar ta fito mishi daga cikin zuciyar shi. Kar dai gudu ta yi za ta koma Misau. Bai jira jin amsar da zuciyar tashi za ta ba shi ba, ya yi waje da gudu ya nufi cikin motar shi. Sai da ya tabbatar ya ɗaure kanshi tamau da belt ɗin da ke jikin motar, sannan ya shiga tayar da ita. Cikin zuciyar shi addu'o'i yake ta karantowa iri-iri, na neman tsari da taimako wurin Ubangiji. Mus'ab yana tafiya cikin matsanancin gudun da ba zai kwatantu ba, duk da kashedin da zuciyar shi ke yi mishi, saboda yadda iska ke kaɗa motar duk da mota ce mai nauyi. Wayar shi ta yi ƙara a karo na uku. Ya yi kamar ya sake yin biris da ita sai kuma ya yi tunanin to ko dai wani cikin masu taya shi neman ta ya ganta. Ya yi maza ya miƙa hannu ya ɗauki wayar ya kara ta jikin kunnen shi. "Hello, mutanen nan fa sun ƙi yarda su karɓi cigiyar da muka kai musu, wai sai bayan awa 24 da ɓacewarta tukunna." Muryar Sani ce ta yi mishi wannan bayanin. Bai tanka ba ya maida wayar mazauninta ya ci gaba da tuƙin shi. Cikin zuciyar shi kuwa mamakin hukumar 'yan sanda yake yi, wai ba sa karɓar labarin ɓacewar mutum da ya shekara 18 sai bayan awa 24 da ɓacewar tashi. Ko mene ne dalilinsu na yin hakan oho. Ya kwatanta yawan awa 24 abin da za su iya yi wa Saddiƙa sun ishe ta, ta je har Misau ta zauna ta huta. Ta ma kwana tana bai wa gwaggonta labarin Mus'ab da abubuwan da ta gani a tare da shi. In har Saddiƙa ta samu nasarar isa gaban Gwaggo, anya auren shi da ita zai ɗore? Tambayar da ta zo cikin ranshi kenan. Tafiya mai tsanani ta awowi 3 da mintoci 40 kafin ya iso wata mararraba ta motocin da suka fito daga kudu suka nufi arewa. A nan ya yi fakin cikin surƙuƙin bishiyoyin da suka lulluɓe wurin. Ya fito daga cikin motar shi riƙe da kwalin sigarin shi a hannu da fankon ashana. Cikin zuciyar shi yana tunani a irin tafiyar da ya yi, in dai Saddiƙa motar haya za ta shiga, kuma direban mai hankali ne, to ya wuto shi a baya. Yana lissafi tare da raba awowi da mintoci tsakanin abin da ta yi kafin isarta tasha da shigarta mota, da sallamar direba, har kawo isowarsu wannan mararrabar da ya ja ya tsaya. To in kuma ɓuya ta yi a cikin garin fa? Wata zuciyar ta aiko mashi da wata tambayar. Wurin wa? Ya sake tambayar kanshi. Nan da nan ya kori wannan tunanin. A sanin da ya yi wa Saddiƙa gida kawai za ta dosa, ba za ta tsaya neman maɓuya cikin mutanen da ba ta sani ba. Da wannan tunanin ya isa wurin 'yan sandan da ke lura da wajen, waɗanda suka tsare hanya, suna ta famar karɓar ₦20 wurin ƙananan motoci, 50 ko 100 wurin manya, gwargwadon dai irin lodin da ka zo da shi. "Barka da aiki yallaɓai." Mus'ab ne yake isar da gaisuwarsa wajen 'yan sandan da ke zaune kan wata mota a gindin wata bishiya mai yawan ganye da inuwa, wanda shi ke shugabantar wannan road block ɗin. "Yauwa barka dai." Ya amsa wa Mus'ab gaisuwar tashi bayan ya gamsu da kallon da ya yi mishi. "In ce ko lafiya?" ya tambaye shi. Mus'ab ya sanya hannu cikin aljihun shi ya zaro hoton Saddiƙa da ya saka a ciki daidai yana cewa, "Lafiyar ba ta da yawa yallaɓai." Ya miƙa mishi hoton yana cewa, "Matata ce ta baro gida, ina kyautata zaton za ta biyo ta hanyar nan, in har ba ta riga ta wuce ba. Taimako nake so ka yi min na in tsaya tare da ku." Ya yi mishi bayanin abin da yake so su yi mishi. Ɗan sandan ya zuba wa hoton ido ba tare da ya ce komai ba, tamkar dai wani nazari yake yi. Bai bar shi ya kai ƙarshen tunanin nashi ba, ya zaro bandir ɗin 500-500 ya jefa kan kujerar motar, yana cewa, "Wannan a baiwa yara su sha kunun zaƙi, ai ba sai ka yi wannan wahalar ba, don za a yi maka ɗan wannan taimakon. Su mata waɗansu irin mutane ne, al'amarinsu har mamaki yake ba ni. Ga shi dai duk wahalar da muke yi a rayuwarmu mafi yawancinta a kansu muke yi, amma ba sa gani balle su yaba mana. Sun fi so kowane lokaci su rinƙa tayar mana da hankali. Ni wani lokacin idan abin takaicinsu ya ishe ni, sai in ji tamkar a raba mana wurin zama a ce ga garin mata ga na maza, su yi harkarsu mu ma mu yi namu, kowa ya yi harkar gaban shi, ba ruwan wani da wani ko kuwa?"
Mus'ab ya yi murmushi daidai lokacin da ya gama fitar da hayaƙin sigarin shi daga bakin shi ya ce, "To amma yallaɓai, da an yi hakan anya duniyar za ta yi mana daɗi kuwa? Ai ina ganin da ba mu yi jarumtakar da muke yin ba ma." Yallaɓai ya yi tsaki mai ƙarfi ya ce, "Ai kuma tsiyar kenan." Ya diro daga kan motar ya nufi cikin motar shi kamar zai ajiye sandar hannun shi, nan kuwa yana nufin sanin abin da Mus'ab ya ajiye mishi ne. Ya sa hannu ya ɗauka ya adana su kafin ya fito. Ya kalli Mus'ab cikin yanayin murmushi ya ce, "Amma wannan kunun zaƙin ba zai yi musu yawa ba kuwa?" "A'a haba yallaɓai, wannan wuni da kuke yi a rana? To an gode, bari in haura can wajen nasu don in ga irin aikin da suke yi." "To yallaɓai." Mus'ab ya yi godiya ya koma inda ya ɓoye motar shi a surƙuƙi, ya zauna yana hangen abin da su yallaɓai suke yi a inda yake ɓoye. "Park well." Tun yallaɓai bai ƙarasa isa ba ya shiga ba da umarni. Nan da nan motoci suka yi ta yin fakin a gefen hanya. Ƙananan 'yan sanda suka shiga sosai leƙa motoci, har duba but, saboda umarnin yallaɓai. Shi kuma hankalin shi yana wajen fasinjojin motocin, ko zai dace da ganin yarinyar da hotonta ke manne cikin aljihun wandon shi. Ta kowanne ɓangare motoci sun yi dogon layi, ga matsanancin bincike cikin zafin rana. Yallaɓai sai ɗigar gumi yake yi, amma babu alamar zai gaji. Mus'ab yana zaune cikin motar shi cikin fargaba da zaƙuwa, daɗewar lokaci ne ya dame shi. Anya ba su riga sun wuce ba ma kuwa? Ya tambayi kanshi. Yawan harbawar da zuciyar shi ke yi ya hana shi ci gaba da zaman cikin motar. Ya fito ya nufi bakin hanyar shi ma. "Yallaɓai, na ce anya ba su riga sun wuce ba kuwa?" Ya yi tambayar a yanayi na damuwa. Ya zuba wa agogon shi ido tare da nazarin daɗewar da suka yi a wurin suna cajin motoci. Ya ɗago ya kalli Mus'ab ya ce, "Ina ganin har yanzu ba za mu fidda rai ba. Ai ka san ba daga gida kai tsaye za ta kamo hanya ba, sai ta je tasha tukunna. Don haka ka ƙara haƙuri a wurinka, don ba za mu so tsayuwarka a cikinmu ba." Mus'ab ya sake kunna sigarin shi, ya sanya a baki, kafin ya sake gangarawa wurin zaman shi. A daidai wannan lokacin wata mota ta iso wajen, Peugeot ƙirar station wagon. Ta bi bayan sauran motocin da ke tsaitsaye. Yallaɓai ya nufe ta da sauri, zuciyar shi tana dukan uku-uku. Anya ba ita ba ce wannan? Zuciyar shi ke tambayar shi. Cikin hikima ya ƙara kallon hoton don ya ƙara tabbatarwa. Ita ce, zuciyar tashi ta ƙara tabbatarwa. Ya sa hannu ya buɗe ƙofar motar. "Fito nan," ya nuna ta da sandar da ke hannun shi. Mutumin da ke jikin ƙofar motar wanda sai ya fita kafin ta samu damar fitowa, wanda tun shigar shi motar hankalin shi yake kanta, iyaka dai bai ga fuskar yi mata magana ba, don haka ya maida natsuwar shi kan mujallar shi, yana sauraron zuwan lokacin da zai dace da yi mata maganar. Ya ɗago kanshi ya kalle shi ya ce, "Ta fito ta yi maka me?" Gaba ɗaya jama'ar motar suka zubo wa Yallaɓai ido. "Come on, fito nan," ya ba da umarni mai zafi don tuna musu ko shi waye. Mutumin da ke ɓarin nashi ya fito ya tsaya gaban shi suna kallon juna. "Wai kai waye da kake ja da hukuma? Ka kuwa san matsayin wannan abin da kake yi?" "Ban sani ba yallaɓai, sai ka gaya min." Ya yi mishi bayani a yanayi na gatse. Yallaɓai ya rabu da shi ya maida hankali wajen baiwa Saddiƙa umarnin fitowa. Mai mujallar ya kalle shi ya ce, "Haka kawai za ta fito ba tare da ka yi mana bayanin dalilin fitowar tata ba? Mai yasa ba ka ce kowa ya fito ba sai ita wannan yarinyar?" "Ita wannan da kake gani ta gudo ne daga gidan mijinta, shi ya sa zan fito da ita don in mayar wa mijinta da ita." Jin wannan bayani na Yallaɓai ya sa wurin ya kaure gaba ɗaya. Fasinjojin cikin motar, waɗanda mafi yawancinsu maza ne, suka firfito suka kewaye Yallaɓai, daga masu gyaran zanzaro sai masu naɗe hannun riga, tare da faɗin, "Wannan ai shi ne zance. Ka tsare mu cikin jeji ka fitar da tsaleliyar budurwa a cikinmu ka ce wai za ka mayar wa mijinta da ita, to a wane matsayi? Waliyyi ko wakili?" Hargowa ta jawo hankalin sauran jama'a suka firfito. Masu isowa ma kowa ya zo sai ya yi fakin ya fito don ganin abin da ke faruwa. Duk wanda ya iso sai ya buƙaci sanin me ke faruwa. Tun ana bayani na gaskiya har aka koma ƙara gishiri a kai. Mus'ab ya iso wurin don ya kasa fahimtar abin da ke faruwa.
Cincirindon jama'a ya sa ko motar ba a gani daga nesa. Da ƙyar ya kusa kai ya samu ya isa wurin da abin ke faruwa. Yallaɓai wanda tuni ya gundura da lamarin ya shiga fargaba saboda cincirindon mutanen da ke kewaye da shi waɗanda suka zamo mishi barazana, don ya san ƙyas suke jira su afka mishi, don sun riga sun tunzura. Yana ganin isowar Mus'ab ya yi maza ya ce, "Yauwa ga ma mijinta nan ya zo da kanshi." Gaba ɗaya wuri ya kaure da hayaniya. Haɗin baki ne da shi suka haɗa baki, wasu har suna cewa, "Za ma ku sani, mu nan da kuke gani ba za a kawo mana wannan iya shegen ba." Yallaɓai ya yi maza ya ciro hoton da ke aljihun shi zai nuna musu, don ya samu ya wanke kanshi daga zargin da jama'a ke mishi. Wani mara kunya a ciki ya maza ya fizge hoton, ya raba shi biyu ya jefa shi a baki ya tauna, ya haɗiye yana cewa, "Hoto kuma har wata shaida ce?" Mus'ab ya shiru yana kallon cikin nazarin al'amarin, kafin ya zaro karan sigarin shi ya sanya a baki ya kunna yana zuƙa a hankali, yana kallon Saddiƙa da ke amsa tambayoyin mai mujallar. "Kin san wannan da ya ce wai shi mijinki ne?" Ta girgiza kai nuna alamar ba ta san shi ba, ta kuma ƙara da cewa, "A'a." Za ki iya tunawa kin taɓa ganin shi ko da sau ɗaya ne a rayuwarki? Ta taɓa baki ta ce, "A'a." Mus'ab ya gama sauraron ta zuciyar shi cike da mamaki. Bai ce mata komai ba, sigarin shi kawai yake sha cikin natsuwa. Ya miƙa hannu ya jawo Saddiƙa daga cikin motar ba tare da wani ya lura da lokacin da ya yi hakan ba, sai kawai ganin ta aka yi a tsaye yana riƙe da ita. Ya mayar da ƙofar motar ya rufe. "Ba fa za ka je ko'ina da yarinyar nan ba," in ji mai mujalla. "Kai waye da za ka hana ni yin hakan?" Mus'ab ya buƙaci sani. Ya sa hannu a cikin aljihun gaban rigar shi ya zaro kati, complimentary card ɗin shi ya miƙa wa Mus'ab ya karɓa ya gani. Lauya ne mai zaman kanshi. Ya saki katin ya faɗi a ƙasa sannan ya yi mishi lalataccen kallo, tare da tambayar shi, "To sai me?" Kallon da tambayar suka tunzura shi ya ce, "Sai ka san ba za ka ko'ina da ita ba, tunda ko matarka ce sai ina tana son zama da kai. Don haka ni zan tafi da ita in kai ta gaban iyayenta. In kana son ta sai ka bi ta can ka same ta ku sasanta, amma ba ka tsare mu a jeji ka cire ta a cikin mota ba, bayan mun san mugaye sun yi yawa." "Kana da wata shaida ne yallaɓai da za ta nuna ita ɗin iyalinka ce?" Wani daga cikin fasinjojin ne ya yi tambayar. Mus'ab ya kalle shi a natse cikin kwanciyar hankali ya ce mishi, "Babu." "To tun da shi da kanshi ya ce babu, shiga mota mu tafi kin ji, ya tsaida mu yana ɓata mana lokaci." Mai mujalla ne yake wannan bayanin. Wasu mutanen ba su da hankali. Mace ba ta son su sai su je su bai wa iyayenta kuɗi su aura musu ita a kan dole. Saddiƙa ta yunƙura za ta shiga motar. Mus'ab ya sa hannu ya kama hannunta ya riƙe. "Da kin sallame su sun tafi, kar ki yi ta ɓata musu lokaci." Ya zuba mata ido yana kallon cikin idonta. Ita kuma ta fara kuka tana faɗin, "Ka sake ni, ka sakar min hannuna, ban san ka ba." Ta shiga kici-kici da ƙoƙarin ƙwatar kanta daga gare shi. "Malam, in ma matarka ce ba ta son ka." Mai mujalla ya sa baki, ya kuma yi nufin taimakon Saddiƙa ta ƙwaci kanta wurin Mus'ab. Mus'ab ya maza ya saki hannun Saddiƙa da ke hannun shi. Cikin zafin nama ya taƙarƙare ya danƙara wa mutumin naushi mai ƙarfi a muƙamuƙi, abin da ya yi sanadin faɗawar shi kan mutanen da ke tsaitsaye bayan shi.